Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce ya gaya mana cewa man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu fin nar. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya sare bishiya haka kawai da gangan da ganganci, mutum ya zo ya kama bishiya ya sare ta, irin yadda yake faruwa haka kawai wani zai zo ya kama bishiya, akwai yadda zai yi ba sai ya sare ta ba, amma haka saboda yadda babu wata hukuma ko hukumomin da aka ɗora musu wannan amanar ba sa aikin su, ba sa jin tsoron Allah, ba sa sanin cewa Allah zai tambaye su, ba su san wannan ba. Ba su san cewa in ba su yi aikin ba, wannan albashin da suke karɓa haramun suke ci, tun daga kan kwamishina na Ministry of Environment har zuwa sauran ma'aikatansa. Wannan albashin da suke karɓa da allowance allowance, bayan sun bar yanayi yana ta gurɓacewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wuta balbal suke ci. Ya kamata su san wannan. To an bar mutane kara zube. Yanzu a nan Nijar, bishiya tana gidanka, ƙaryarka ka zo ka kama ta ka sare ta, baka isa ba. Sai ka je ka yi report a Ministry of Environment, an turo mutane sun zo sun kalla, sun duba wane reshe ne da wanne ne ya bushe, sai a ce to ka sare shi. Idan kuma gini za a yi ko wani dalili ne yasa, a zo a ga wani irin gini za ka yi, kaza kaza, shin filin ma naka ne, ina takardun mallaka, duk an bincika, ka cika duk sharuɗan da ake buƙata, sai a rubuta ma to ga tara. Wannan kuɗin da zaka biya da shi za a yi amfani a je a dasa wata bishiyar a madadin wannan, sai a baka dama a rubuce, za a baka receipt, sai ka sare. Amma yanzu fa a Najeriya haka kawai bishiyar ma wani baka ma sanya aka yi ba, kai dai kawai ka ganta, sai ka ɗauko magirbi wa gidanka ba itace, shikenan sai ka zo ka ɗauko gatari, shikenan ka hauta da sara, wai kawai kana buƙatar itace a gidanka. Ina Ministry of Environment maciya amana? Ina suke ma'aikatan environment mayaudara, maƙaryata? An ce wai ku ne za ku kula da yanayi, kuma ana ba ku albashi kuna cin wuta balbal, ana yi wa yanayi ta'addanci, ana sare bishiyoyi ba ji ba gani, babu abin da kuke yi. Forest guda, forest guda aka je aka hare shi, mutane suka sare bishiyoyin ciki duka. Na faɗi a waccar huɗubar, billahi lazi la ilaha illa huwa, masu shekaru irina ba za su iya nuna forest guda ɗaya wanda aka kafa shi a lokacin mu ba, babu shi. Yan baya ne suka kafa forest ɗin nan, amma ana gani mutane suka zo su suka yi ta'addanci a forest, ba mu ji an kama mutum ko ɗaya ba. Wallahi Ministry of Environment, kun ji kunya, kun ji kunya, kuma kun yi asara, kun yi asara, kun ci amanar Allah, kun ci amanar manzan Allah, kun ci amanar al'umman musulmi, kuma Allah ba zai ƙyale ku ba. Kuma muna kira ga mahukunta, ba jahilai ya kamata ana ɗaukowa kawai ya je jami'a ya karanta wani iskancinsa a ɗauka, malamai ya kamata ana bawa Ministry of Environment, don su ne suka fi kowa sanin kimar environment a ƙur'anance, a hadisance. Su ne dama a haka kawai ma suna cewa a raya environment ɗin, ba wai don wani zai ba su komai ba. Amma wa'annan wanda kawai su albashinsu ne a gabansu, sai rubuce-rubucen ƙarya da za su yi su razana mutane, kuma ba za su iya ɗaukan wani mataki ba. Ai yanzu bincike ma ya nuna nan da shekara kaza hamada za ta iya kaiwa darajar kaza, ɗumamar yanayi zai kai kaza. Me kuka yi? Ba abin da suke yi. Banda wannan rubutun ƙaryar da za su yi don su ingizo gwamnati ta cika musu lalitarsu da kuɗi, babu abin da suke yi. Don haka yanzu za mu rubuta, za mu dasa bishiyoyi kaza, Your Excellency, saboda a tare wannan kwarara ta gurɓacewar yanayi, kaza kaza kaza. In aka ba su kuɗin shikenan, aka ɗan ɗau hoto sun ɗan yi wani dashe dashen ƙarya, in ka dawo bayan wata 2, wata 3, dashen babu shi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ku sani, in ma a nan kun kare kanku da 'yan midiya, kun yi amfani da lalatattun mahukunta wanda ba sa supervision, kawai in suka ba da kuɗi sun bayar, su suna jin sun gama sauke amanar da ke wuyansu, ba sa bibiyar kun yi abin da aka ba ku kuɗin domin sa ko ba ku yi ba. Kun sayi 'yan midiya kun ba su kuɗi, sun ce kun yi bayan ba ku yi ba, ko an ce 10 za ku yi kuka yi 5, kuka ba su kuɗi suka ce 15 ma kuka yi. Ku sani cewa Ubangiji Ta'ala yana kallon ku, kuma ya alamu sirra wa akhfa, ya alamu kha'inatal a'yun, la takhfa alaihi khafiya. Ba wani abu da yake ɓoyuwa gare shi, saboda haka ya gan ku, ya san me kuke yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya sare bishiya haka kawai da ta'addanci, Ba da wani dalili ba, wai dan yana neman ice ko wani abu, to ya tanadin wurin Ubangiji sai ya jefa shi, ya turbuɗa shi a cikin wutar jahannama. Haka manzo Allah ya ce. Saboda haka kai a matsayinka na musulmi, ko wani ya bibiye ka, ko Ministry of Environment suna aikin su ko ba sa yi, kai kai wa kanka hisabi, dan in a nan duniya ba a hukunta ka ba ma, Allah da ya halicce ka ya ganka kuma sai ya hukunta ka. Saboda haka kaga sai kai wa kanka hisabi kenan. Saboda haka kuma yana cikin abin da ya ta'azzara wannan al'amari shine yadda mahukunta ba sa yin abin da ya kamata wajen samar da gas ɗin nan na girki a sauƙaƙe shi, tare da cewa Allah ya hore mana gas ɗin nan, ga kananzir Allah ya hore mana, amma rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Mahukunta su ba da dama a koma amfani da gas ɗin nan. Ka duba a lokacin Buhari aka yaudari talakawa, aka ce yanzu kananzir ya wadata, aka zo ana sai da galan a 250, lita naira 50. Duk mutane suka koma suka sassayi risho-risho, an koma amfani da kananzir. Wallahi da abun ya ci gaba haka, da yanzu an manta da maganar wani saran bishiya, da an manta. Gas ɗin nan ya wadata, mutane za su daina taɓa bishiyoyi, wannan gawayi za a manta da shi. To muna roƙon Allah ya kawo mana a mahukunta wanda za su kula da wannan ɓangare, su yi abin da ya kamata.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.